Wannan shi ne haɗi na bakwai wanda zan karanto, kuma shi ne haɗi na ƙarshe wanda zan faɗa a wannan zama da za mu yi. Za ka samu abin da ake cewa ɗanyar kuɓewa, bayan ka samu sai ka wanke ta sosai, sai ka yayyanka ta ƙananu da wuƙa. Bayan ka wanke kuma ka yayyanka, sai ka zuba ta a tukunya, sannan ka ƙara ruwa a cikin wannan tukunyar, sai ka kunna wuta, ma'ana ka tafasa wannan ruwan, ka tabbata cewa wannan ruwan ya tafasa sosai. In har ya tafasa, za ka ga ya fara yauƙi, sai ka sauke, ka tace wannan kuɓewar da take cikin wannan ruwan, ka bar iya ruwan kuɓewar da ka dafa. Za ka iya amfani da abin tacewa ko kuma rariya ko dai wani abu makamancin haka. Bayan ya huce sosai, sai ka ƙara madara a ciki, shi ma idan kana sha yana taimakawa mutum wajen gyara masa ko ƙara masa ƙarfin yanayin kusantar iyalinsa.